To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu wani bawan Allah ya tona asirin Aisha Humaira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bayan sun yi aure a watannin baya. Idan ba ku manta ba, watannin baya da suka wuce kaɗan aka ɗaura auren Aisha Humaira da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Amma kuma wani sabon sirri wanda ake ɓoyewa yanzu haka ya fito fili, inda wannan bawan Allahn ya fito, mu dai ba mu san ko menene ya haɗa shi da Aisha Humaira da kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba, inda ya ce Aisha Humaira lalle matsafiya ce, yanzu haka lalle ta yi tsafi da shi, kuma duk wannan abun da aka ga Rara ya yake yi tare da Aisha Humaira, lalle bai taɓa zina da ita ba, inda kuma lalle ya so ya zina da ita, amma kuma ita Aisha Humaira bata amince ba. To sanadiyar haka sai ɓullo mata ta hanyar aure, inda ya ce ko yanzu wannan aure da aka yi na mawaƙin siyasa da Aisha Humaira, lalle ba su taɓa saduwa ta aure ba, kamar dai yadda shi wannan mutumin yake ikirari. Wanda fitowar wannan labari lalle ya ɗaure wa mutane kai sosai a kafafen sada zumunta, inda ake ganin lalle wannan mutum ya fito ya ɓata musu suna ne Aisha Humaira da Rara, inda ya ce shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle a shekarun baya da suka wuce an yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce shi kanshi yana tsafi ne kuma ya ba da ita a ƙungiyar matsafa ne. Ya ce lalle in dai ba dan an yi garkuwa da ita ba, to babu ta yadda za a yi a ɗibi abin da ake so a cikin jikinta. To dalilin da ya sa kenan inda ya haɗa kai da 'yan bindiga suka sace ta domin a samu a ɗibi wannan abu da ake so a ɗiba a jikin tsohuwar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To sai dai lalle wannan bayani da wannan bawan Allah ya zo ya fitar, lalle abin ya tara hazo a kafafen sada zumunta. Kuma dama da dama su yanzu fitattun mutane irin wa'innan mawaƙa ne koko 'yan fim koko malaman addini ko kuma wasu mutane daban, inda aka ce ka shahara a kafafen sada zumunta, to lalle za ka samu ɗumbin maƙiya, sannan kuma za ka samu ɗumbin masoya, inda wasu da dama wannan magana da wannan bawan Allah ya zo yana faɗa lalle ba su yarda ba, inda suke ganin kawai sharri ne domin ya ɓata musu suna. Idan ba ku manta ba, idan fitacciyar jaruma Aisha Humaira, akwai wani babban malamin addini wanda ake kira Dr. Hussein Kano, wanda kuma shi mazaunin ƙasar Libya ne. Akwai lokacin da ya fito ya ɗaga Ƙur'ani mai girma ya saki a shafin sa na TikTok, inda ya fito yana rantse wa da Allah cewar lalle Aisha Humaira mazinaciya ne, kuma duk wannan 'yan siyasan na ƙasar nan da take bibiyan su lalle suna zina da ita. To ga shi kuma wannan bawan Allah ta nan ɓangaren shi kuma ya fito ya ce lalle ba taɓa zina da wani ba, kuma sannan yanzu haka ita kanta ta riga ta tsafe kanta da kanta, babu wani wanda ya isa ya neme ta, kamar dai yadda wannan mutum ya faɗa. To kaga lalle wa'annan maganganu sun ci karo da juna. To shi yasa a yanzu wannan rayuwar ta yanzu, kai dai idan ka ji labari a kafafen sada zumunta, lalle kar ka saurin yarda da shi, lalle sai ka bibiya ka tabbatar shin menene gaskiyan wannan al'amari, shin abubuwan nan da ake faɗa akan wa'annan mutane zai iya zamantowa gaskiya ne kuma zai iya zamantowa ƙarya ne. Domin dai ka san ko da wani lokaci shi talaka idan bai da abu, to lalle ya yarda a fasa kowa ya rasa, kuma duk hanyar da zai bi ya ɓata maka suna, lalle zai bi ya ɓata maka suna. Duk da dai da dama ko masu rubutu a ƙasan comment, lalle ba kowa ne ya yarda da irin wannan ɓaramɓarama da wannan bawan Allah ya ba, inda wasu da dama suke ganin kawai lalle yana neman suna ne kuma yana neman followers ne, yana son Aisha Humaira ta kula shi ne, ko kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya kula shi domin shi ma ya samu shahara a kafafen sada zumunta, kamar da yadda yake faɗa a cikin wannan faifan bidiyo da za mu sa muku yanzu, inda yake cewa lalle shi direban motar Dangote ne, amma kuma lalle Aisha Humaira a gurin shi ta girma, inda wasu suke ganin gaskiya mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai kamata ya ƙyale wannan abin sakaka ba, lalle ya kamata ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan mutanen da suke fitowa suna yawan zage shi kuma suna ɓata masa suna a kafafen sada zumunta. Domin dai kowa san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, akwai mutane da dama wanda shi kwata-kwata bai san su ba kuma bai taɓa kula su ba, amma ko waƙa yayi za ga sun zo suna mishi comment na zagi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci irin wa'innan mutanen idan aka sa DSS suka je suka kamo su, sai ka ga sun fito kafafen sada zumunta kuma suna zara idanu suna cewa dan Allah dan Annabi a haƙuri, inda zaka ji wani ya ce lalle bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, kawai dama dan neman suna ne yasa ya zo yana irin wannan abu, amma duk kalaman da ya faɗa akan ƙarya ne kuma ya riga janye wannan kalamai. To kaga kwata-kwata mutanen mu ya kamata su dinga kiyaye harshen su. Idan ka san lalle abu ba gaskiya ne ba, to lalle bai kamata a ce ka zo kana faɗa kan mutum ba, wanda sai kuma daga baya in ya sa an kama ka, ka ce an ci mutuncin ka ko an maka wulakanci. Kuma musamman jaruman fim lalle sun fi gamuwa da irin wannan ibtila'i.
Inda wasu da dama za ka ga an buɗe wani akawun da sunansu, inda za a dinga ɗauko hotuna ko bidiyoyi waɗanda ba su dace ba a dinga sawa a cikin wannan akawun ɗin, sannan kuma a dinga damfarar mutane. Ko da wani lokaci shi wanda aka damfare shi, lalle duk wani jarumin fim da ya ga an buɗe suna da sunansa sai ɗauka lalle cewar wannan mutum shi ne damfare sa. Wani lokaci kuma har ka ga mutum ya kasa haƙuri, ya je jarumin fim na zaune shi ko kuma jarumin fim kawai ta ga an yanko mata takardar sammaci ta kotu, ita ta ga cewar lalle ba ta rigima da wani ko ba wani abu da ya shiga tsakaninta da wani, amma kuma ta ga an yi karanta. Wani lokaci sai ta je kotu kuma sai ta fahimci cewar lalle irin masu buɗe akawun ɗin nan na sunanta ne wani je buɗe aka damfari wani, shi kuma inda yake ganin cewar lalle ita ne shi ne sha ya shiga da ita ƙara. Idan ba ku manta ba, Hadiza Gabon irin haka ta taɓa faruwa da ita, inda wani bawan Allah ya maka ta kotu haka kawai, ita bata ci bata gani ba, inda aka nemi ta sai ta je kotu. Bayan ta je kotu kuma aka nuna mata lalle ga irin fa abubuwan da ke faruwa, lalle wani bawan Allah ne ya karanta da cewar Hadiza Gabon ta yaudare shi, ta karɓi mishi kuɗi, inda Hadiza Gabon ta ce ita kwata kwata bata san da wannan magana ba, kuma wannan shafi da aka buɗe sunanta ta ce lalle ita ba shafin ta ba ne ba, domin ita duk shafin ta in ta buɗe lalle ta yi mishi tik domin gudun irin waɗannan masu damfara a kafafen sada zumunta. To amma duk da haka wannan bawan Allah sai da aka damfare shi, wanda a wannan lokaci ya ce gaskiya shi ba zai yadda ba, lalle sai an biya shi kuɗaɗen da aka damfare shi. Haka suka dinga gwamnati shari'a da shi da Hadiza Gabon, inda sai da aka kwashe shekara ɗaya da wani abu ana wannan shari'a. A ƙarshe dai wannan bawan Allah ya gaza kaza kawo shaida cikakkiya. A ƙarshe dai har wannan abu ya ja ƙarshe Hadiza Gabon ta fi ƙarfinsa. A ƙarshe aka maka shi gidan yari aka ɗaure shi. To kaga dan haka mutane ya kamata ku hatara idan kun ga abu irin wannan a kafafen sada zumunta, to lalle ku bibiyi wanda aka ce sun yi wani abun domin ku tabbatar. Kar ku sake ku yanke hukunci kai tsaye, ka ji ɓangare ɗaya baka ji wancan ɓangaren ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na Obajana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai gida, barka da yamma, ina gajiya, gida, ya jama'a, iyali, ya aiki? Madalla. Ni ne wanda muke magana da kai kace yi maka magana ta WhatsApp. Eh. A sunana Ibrahim. Kuma ni mazaunin Kaduna ne, dan Kaduna ne ni, amma direba ne ni. Ina aiki a kamfanin Dangote yanzu haka. Na Obajana. Wato wannan Aisha Humaira da kake gani, ni ne saurayinta na farko a duniya tun tana kwaila, ba wanda ya wahala da wannan yarinyar in ba ni ba. A mulkin Obasanjo suka kai ta Lagos suka yarda ita, ba ci ba sha ba sutura, babun babun wulaƙanta ta ake yadda kasan yar wannan yadda aka haifa mara uwa, haka aka dinga wulaƙanta wannan yarinya. Da na ga wulakancin da suke mata, shine ni na koma ina dan taimaka mata, in ba ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da safe, ta ci da rana, da abincin dare kawai ake bata a wannan gurin. In kaga ta yi wanka ta sa sabon kaya ko sabon takalmi, ni ne. Duk wani abu da in ka ganta da shi, ni ne. Ni na biya mata makaranta a babban gidan sarki na Lagos, Palace Road, Lekki, Arabi da Boko. Ni na sa ta Arabi, na sa ta Boko, na sa ta koyan dinki. Na kawo kuɗi na ba malaman makarantar, kullum ba ta kuɗin abinci safe da rana. Asabar da Lahadi a wurin dinki ake bata kuɗin abinci safe da rana, sai ta je Islamiyya, ta je Islamiyya ta dawo ta tafi dinki. Amma yanzu magana da muke da kai, ina gaya maka, da suka ɗauke ta suka aurar da ita, ta je ta haifi yara biyu, ta fito ta ce ta dawo, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba, wurina za ta zo ta zauna. To tun daga ran da ta fito bariki har yanzu da muke magana da kai, ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma ƙarshe da suka kai ta wurin yawon barikin aka je neman kuɗi da ni, ta je ta haɗa ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi a san wace ce ita a duniya. To duk abin da kaga tana yanzu a wannan gurin, jinin jikina shine a jikinta. So ta yi ta kashe ni, Allah ya nuna mata jini na yafi ƙarfin ta, yafi ƙarfin ubanta, ban mutu ba. Shi yasa idan Allah ya kawo ni Kano, in ta ganni a Kano ba ta tsayawa, take gudu. Shi kuma Rara da ya je aure ta, ya zina da ita ne, ta kiyarda da shi. Duk hanyar da zai bi ya zina da ita, ta kiyarda da shi. Shi ne je bullo mata ta siga aure, tunda ta hana shi a dole ta bashi. To ko da aka yi auren da muke magana nan da kai, har yau ta kiyarda da shi. Duk ran da ta yarda da shi na minti ɗaya, wallahi wallahi sai ta haukace. Abin alissafe yake, haukacewa za ta yi tar ta sani. Muna da 'ya'ya tara da ita maza, kuma za mu haife su. Kuma wannan 'ya'ya taran duk ta sai da su a mafiya. Ba yaron da za a haifa mai lafiya, kowanne yana da ciwo, amma ba za su mutu ba yaran. To kaji wannan masifa da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni, duk duniya, duk ko lahira, ina ga maka babu wanda zai iya kashe wannan masifan. Allah ma ya cire hannun shi akan wannan yarinya, ya cire hannun shi kwata kwata ya bari. Da inda in ba dan ni ba, da tuntun Allah ya kashe ta. Arziki na ta ci, Allah ya ƙyale ta, ba arzikin iyayenta ba. Wallahi nake gaya maka. Shi yasa da na ga kana dora da Nazir kana waye, shi yasa nace kai ma ka gano inda gaskiya take kenan. Ka gano inda gaskiya take kenan. Shi yasa kaga shi Naziru, ni ba taba wani wannan din shi ba, kuma ni Naziru ba taba kin shi ko da wani minti ɗaya ba. Saboda ni direba ne, ba zan ce zan zauna he na bi wannan, na bi wannan ba saboda yabi wannan ba. A'a, ni ma ina da aikin yi, ina yin komai, ina yin wannan, ina yin wannan. To ka gani, to itan a hakan wai ta kashe aure ta fito saboda ni ne. Kuma yanzu duk abin da kaga tana yi, wai saboda ni take yi a wannan barikin. Wallahi nake gaya ma, ai ƙarshen ta ba zai kyau ba ai. Sai.
Ta mutu tukuna za ku ji labari, sai ta mutu sannan za ku ji ana cewa sai an nemo wani, akwai wanda sai an nemo shi dole kafin a rufe ta. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo ba wallahi. Tun masifar da ya faɗo mata yanzu sai kaji an ce sai akwai mutum ɗaya da sai an nemo shi dole ya zo wannan gurin. Sannan duk wani abu da in za a iya yi za a ma a yi. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo wannan gurin ba dama. Alƙawari ne, saboda ba na gaya musu ba zan bar aiki na in tafi wani wuri ba. In ka ga na bar na Obajana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai gida, barka da yamma, ina gajiya, gida, ya jama'a, iyali, ya aiki? Madalla. Ni ne wanda muke magana da kai kace yi maka magana ta WhatsApp. Eh. A sunana Ibrahim. Kuma ni mazaunin Kaduna ne, dan Kaduna ne ni, amma direba ne ni. Ina aiki a kamfanin Dangote yanzu haka na Obajana. Wato wannan Aisha Humaira da kake gani, ni ne saurayinta na farko a duniya tun tana kwaila, ba wanda ya wahala da wannan yarinyar in ba ni ba. A mulkin Obasanjo suka kai ta Lagos suka yarda ita, ba ci ba sha ba sutura, babun babun wulaƙanta ta ake yadda kasan yar wannan yadda aka haifa mara uwa. Haka aka dinga wulaƙanta wannan yarinya. Da na ga wulaƙancin da suke mata, shine ni na koma ina dan taimaka mata, in ba ta ta ci da safe, ta ci da rana, ta ci da safe, ta ci da rana, da abincin dare kawai ake bata a wannan gurin. In kaga ta yi wanka ta sa sabon kaya ko sabon takalmi, ni ne. Duk wani abu da in ka ganta da shi, ni ne. Ni na biya mata makaranta a babban gidan sarki na Lagos, Palace Road, Lekki, Arabi da Boko. Ni na sata Arabi, na sata Boko, na sata koyan dinki. Na kawo kuɗi na ba malaman makarantar, kullum ba ta kuɗin abinci safe da rana. Asabar da Lahadi a wurin dinki ake bata kuɗin abinci safe da rana, sai ta je Islamiyya, ta je Islamiyya ta dawo ta tafi dinki. Amma yanzu magana da muke da kai, ina gaya maka, da suka ɗauke ta suka aurar da ita, ta je ta haifi yara biyu, ta fito ta ce ta dawo, ko zan aure ta ko ba zan aure ta ba, wurina za ta zo ta zauna. To tun daga ran da ta fito bariki har yanzu da muke magana da kai, ban taɓa magana da ita ba, ta taɓa magana da ni ba. Kuma ƙarshe da suka kai ta wurin yawon barikin aka je neman kuɗi da ni, ta je ta haɗa ta yi tsafi saboda ta samu kuɗi a san wace ce ita a duniya. To duk abin da kaga tana yanzu a wannan gurin, jinin jikina shine a jikinta. So ta yi ta kashe ni, Allah ya nuna mata jini na fi ƙarfin ta, ya fi ƙarfin ubanta, ban mutu ba. Shi yasa idan Allah ya kawo ni Kano, in ta ganni a Kano ba ta tsayawa, take gudu. Shi kuma Rara da ya je aure ta, ya zina da ita ne, ta kiyarda da shi. Duk hanyar da zai bi ya zina da ita, ta kiyarda da shi. Shi ne je bullo mata ta siga aure, tunda ta hana shi a dole ta bashi. To ko da aka yi auren da muke magana nan da kai, har yau ta kiyarda da shi. Duk ran da ta yarda da shi na minti ɗaya, wallahi wallahi sai ta haukace. Abin alisafe yake, haukacewa za ta yi tar ta sani. Muna da 'ya'ya tara da ita maza, kuma za mu haife su. Kuma wannan 'ya'ya taran duk ta sai da su a mafiya. Ba yaron da za a haifa mai lafiya, kowanne yana da ciwo, amma ba za su mutu ba yaran. To kaji wannan masifa da ta ɗauka makanta a duniya tsakaninta da ni, duk duniya, duk ko lahira ina ga maka babu wanda zai iya kashe wannan masifan. Allah ma ya cire hannun shi akan wannan yarinya, ya cire hannun shi kwata kwata ya bari. Da inda in ba dan ni ba, da tuntun Allah ya kashe ta. Arziki na ta ci, Allah ya ƙyale ta, ba arzikin iyayenta ba. Wallahi nake gaya maka. Shi yasa da na ga kana dora da Nazir kana waye, shi yasa nace kai ma ka gano inda gaskiya take kenan. Ka gano inda gaskiya take kenan. Shi yasa kaga shi Naziru, ni ban taba wani wannan din shi ba, kuma ni Naziru ban taba kin shi ko da wani minti ɗaya ba. Saboda ni direba ne, ba zan ce zan zauna he na bi wannan na bi wannan ba saboda yabi wannan ba. A'a, ni ma ina da aikin yi, ina yin komai, ina yin wannan, ina yin wannan. To ka gani, to itan a hakan wai ta kashe aure ta fito saboda ni ne. Kuma yanzu duk abin da kaga tana yi wai saboda ni take yi a wannan barikin. Wallahi nake gaya ma, ai ƙarshen ta ba zai kyau ba ai. Sai ta mutu tukunna za ku ji labari. Sai ta mutu sannan za ku ji ana cewa sai an nemo wani, akwai wanda sai an nemo shi dole kafin a rufe ta. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo ba wallahi. Tun masifar da ya faɗo mata yanzu sai kaji an ce sai akwai mutum ɗaya da sai an nemo shi dole ya zo wannan gurin. Sannan duk wani abu da in za a iya yi za a ma a yi. To ba wani ba ne, ni ne, kuma ba zan zo wannan gurin ba dama. Alƙawari ne, saboda ba na gaya musu ba zan bar aiki na in tafi wani wuri ba. In ka ga na bar aiki na na tafi wani wuri, sai dai uzuri na, amma ba uzurin wani ba. Yawa, na gode, Allah ya saka alheri. Sai ka ji ni. Ai gare da ka kwakwara dan shege ai, tunda bai da amfani da wannan abin da aka ga yana ana cewa yana wani waye, duk shi ma da uwar shi je tsafi. Wannan sace uwar da aka yi, wallahi la ilaha illa huwa, ba sace da aka yi ba, shi yasa aka je aka ɗauke ta. Akwai asirin da aka bashi ne, sai ya ɗebo wani abu a jikinta, an mai asirin yasa aka je aka ɗauke ta a gidan shi, a gidanta. Alquran kuwa. Kuma muna nan magana da na gaya maka, kwanta da hankalinka, kai ka ta fashe mishi saura kwana kaɗan. Nagode, sai ka ji.